Yana lura da irin attitudes ɗin Gabdo, amma bai taɓa yi masa magana ba, ballantana ya san menene dalilin sa na aikata hakan. Idan an gama karatu sai ki kawo min fura mai yawa da zan ba wa ƙanina, kuma in kai wa mamina ni ma insha Allah. Shikenan, to yau ka zo min da ƙanin naka? Ta faɗa tana zuba masa manyan idanunta. Eh, amma mu gama karatun tukunna. Kai ta gaɗa tana komawa kusa da baɗiya ta zauna. Karatun sallah yake koya musu
Yake koya musu surorin ƙasa kaɗan yake ƙarawa, sai kuma ya tabbatar kowa ya iya sannan yake bari. Baya yi musu karatu mai yawa. Zuwa wani lokaci sai a koya mai ake cewa idan an tafi ruku'u da dai sauran abubuwan da ake faɗa a cikin sallar farilla, kuma suna fahimta ba laifi suna suma kuma suna gyara kuskuren su. Bayan an gama karatun kowa ya watse, sai shi kaɗai zaune yana game a wayarsa dan babu network a garin, ballantana ya hau online. Idi ce ta dawo riƙe da ƙwarya an rufe ta da murfin kaba. Wai kanin naka bacci yake? Kai ya girgiza yana faɗin, a'a, mu je ki gan shi. Da to ta amsa. Karɓar ƙwaryar yayi nufi mota, ta biyo shi a baya. A robar da ya taho da ita ya juye furar yana mika mata ƙwaryar. 5K ya ɗauko yana miko mata. Modoji na ta ce ka bar shi. Bata rai yayi na faɗin, kina so raina ya ɓaci ne? Kai ta girgiza alamar a'a. To karɓi. Idan na karɓa ran Modije zai ɓaci, rai zai ɓaci ai. Numfashi ya ja yana kallon ta kusan sekon 5 kafin ya ɗauke kansa da sauri ya rufe front seat ya ce, ƙanina yana nan, ya faɗa yana nuna inda murfin motar yake a buɗe. Ƙarasawa ta tana kallon wajen, mutum ta gani a kwance. Duban ta mayar ga Modibba ta ce, ina yake? Murmushi ya ce, shine wannan ai. Zaro idon ta ta ce, ai na ɗauka ƙarami ne. Shi ma ai ƙarami ne, shekararsa 26 fa. 26? Idi ta faɗa tana dafa ƙirji. Sosai ta bashi dariya, amma sai ya maze ya ce, menene? Ai ya haife ni, ta sake faɗa cikin Hausar da irin ta Fulani. Kasa daurewa ya fara dariya. Me yasa kake dariya? Tsayar da dariyar da ya ce, ba komai, ki wuce gida ki ce da modoji na nagode. Modoji na ce fa, Idi ta faɗa tana kallon sa. To yi haƙuri. Gada kai kawai ta juya ta fara tafiya. Sosai yake samun relief idan ya zo rigar su Idi. Allah ya bashi ikon cinye wannan jarabawar. Yana da mahaifi amma kamar babu, yana da uwa amma ba damar ta yi komai, yana da ƙani amma ya dawo kamar jariri. Ko gida bata ƙarasa ba gab ya tsare ta a hanya. Kallonsa ta yi kafin ta matsa ɗan nesa da shi ta ce, me yasa na ga baka dariya? Me ya haɗin ki da Modibba ne? Kullum sai kin tsaya kuma kuna dogon surutu da shi. Ba komai fa, ya ce in kai masa fura ne, shine Modoji ta dama na kai masa ya juye ya ban. Ta ƙara ce maganar tana zubar da hawaye don ba ta ƙaunar ɓacin ran Gabdo, musamman a ce ita ce silar ɓacin ran. Runsa idanunsa yayi kaɗan yana jin haushin kansa da ya yi mata faɗa har take zubar da hawaye. Ki yi haƙuri, ya faɗa yana kallon ta. Ni ce fa zan baka haƙuri, na daina kula shi, Hausan ma na daina koya, makarantar ma sai in daina zuwa in dai haka kake so. Kai ya girgiza yana kallon ta kanta da ke ƙasa ya ce, ban hana ki zuwa makaranta da koyan Hausa ba, kuma ban ce ki daina kula shi ba. Doguwar hira ce kawai bana so, kin ji ko? Shikenan, ta faɗa tana wucewa. Ajiyar zuciya ya sauke kaɗan yana bin bayanta da kallo har ta ɓacewa ganinsa. Da daddaren ranar ita da modojinta na zaune duk da ba hira suke ba. Sallamar ƙanin mahaifin Yidi suka ji. Lulluɓi ummanta ta yi tana amsawa tare da bashi izinin shigowa. Kallon tara saura kwata yake musu daga Yidi har mahaifiyarta. Tofar da asuwakin bakin sa yana kallon ummanta ya ce, ni ba zan ba wa gab da auren Yidi ba wallahi. Ja'o shine wanda ya dace da rayuwarta. Na faɗa wa shi yayan uban nasa ba zan bayar ba. Kuɗin auren ma da suka kawo ban amsa ba. Wanda ma ku shirya da ke har ita, nan da sati 2 za a ɗaura aurenta da Ja'o. Kar ma ku ce ban faɗa muku ba. Ko minti ɗaya bai ƙara ba ya baza riga ya fice. Ajiyar zuciya kawai modojin da ta sauke ba tare da ta ce komai ba. Idi kuwa a sanyaye ta kwanta, hawaye na zuba a idanunta. Washe gari da sassafe gab da ya zo gidan dan daren jiya da ƙyar ya iya haƙura bai zo ba, ganin dare yayi sosai. Umman ta ce ta bashi izinin shigowa cikin gidan. Kansa a ƙasa ya shigo, kafafun modojin Idi kawai yake iya gani. Ga gaida ita yayi, ta amsa tana murmushi. Yau kam ta san an kai gab da ƙarshe tunda har ya shigo ya same ta. Idi da ke ban ɗaki kuwa tsayawa ta tana dan tsayawa ta dan tana so ta ji mai gabdan zai ce, dan ba ƙaramin aikin modojin ta ba ne tana fitowa ta ce za ta aike ta wani wajen. Idan kin yarda zan je wajen mai gari ya bani aurenta, cewar Gabda cike da mugun jin nauyinta, amma ba yadda zai yi, ba zai iya salwantar da soyayyarsa ba dan shi kaɗai ya san yadda yake ji akan Yidi. Shikenan, Allah ya shirye mana gaba, cewar mahaifiyar Yidi tana murmushi. Godiya ya mata ya tashi ya fice da sauri.
Yidi na jin fitarsa ta fito, bata ce da umman ta ƙara ba, haka ma ita ma bata ce da ita komai ba. Gabda na isowa gida ya samu ne da ke gyara bodiya gashi da cebe. Gashin gwanin ban sha'awa, har bayan ta an kitse shi bayan an shafa man cebe, bayan an shafa masa cebe. Nene ta yarda, dan Allah ki yi wa Baffa magana. Banza ne na ta masa, ta ci gaba da abin da take yi. Nene, dan Allah na miki alƙawarin ba zan sake ce miki a'a ba idan kika faɗa min abu, in har kin yarda na auri Yidi. Nan ma shiru ta masa. Gajiya yayi da maganar, ya tashi ya fita daga gidan. Gidan kawunsa ya nufa. A ƙofar gidan ya gan shi tare da kansa ɗansa ƙarami suna shan fura. Ƙarasawa yana cire takalman kafarsa ya zauna akan tabarmar da suke zaune a kai. Gaida shi yana mai yin ƙasa da kansa. Murmushi yayin mahaifinsa yayi yana kallon ɗansa ya ce, "Je ka ciki ka ce a kawo wa Abubakar fura." Da to, yaron ya amsa, sannan ya tashi ya nufi cikin gida. "Baffa, dama na samu mahaifiyar Yidi ne akan za ku je wajen mai gari don a bani aurenta, kuma na san mai gari zai karɓi uzuri na saboda ina da uzuri mai ƙarfi. Shikenan, zuwa gobe sai mu je ko?" Ba haka Gabda ya so ba, ya so a ce yau aka je don yana so zuwa wani satin ma a kawo masa amaryarsa idan ba da hali, amma ba yadda ya iya. Bai jira ma yaron da ya shiga gida ya fito ba, yayi wa yayan mahaifinsa godiya sannan ya tafi. Washe gari, kamar yadda Baffa ya alkawari, haka ce ta kasance. Shi da abokinsa kuma amininsa suka shirya zuwa wajen mai gari. Sun tarar da mutane a wajen dan mai gari mutum ne na mutane. Gaisawa aka yi cikin mutunci. Baffa bai ɓata lokaci ba ya zayyane wa mai gari abin da ke tafe da su. Kowa jinjina maganar yake yi a ransa, amma suna jiran su ji cewar mai gari sannan su tofa nasu albarkacin bakin. "Eh to, ni kaina na san yarinyar nan Gabda take so, amma ni da kai duk babu wanda ya kai kanin mahaifinta kusanci da ita. Don haka tunda ya yanke hukunci kuma shi ma Ja'e din yana son ta, ai ba komai ba ne ta so shi idan aka yi auren, koya kuka ce?" Ya ƙara maganar yana kallon jama'ar tasa. Hakan ne shine kawai abin da suke faɗa. Kada kai kawai Baffa da amininsa suka yi, sannan suka musu sallama. Sam Gabda bai ji daɗin lamarin ba, zai iya zura ido ya ga Ja'o ya auri Yidi ba, amma kuma me zai yi? Ai dai ba za su gudu ba, idan ma sun gudu su je ina? Wannan ma san ba mafita ba ne. Kwana 2 kenan ba su saka junansu a ido ba. Gwanda Yidi tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta, amma shi kam Gabda har ya rama yayi. Da yammaci shi da Shedo na zaune suna kankarar rake. A zahiri gashi na kankarar raken yake yi, amma tuntuni ya lura duniyar tunani. Shedo sai surutu yake yi shi kadai. Jin baya responding ya saka Shedo kallonsa. Ganin ya kusa kankarewa da hannunsa ya taba shi da sauri yana faɗin, "Me haka? Tunanin me kake yi?" Ƙaramin tsaki yana ɗaukar wukar hannunsa da Shaidan ya tankwabar. "Wai akan Yidi ne?" Shaida ya ƙara tambayarsa. "Eh, na rasa ya zan yi, ko wajenta na kasa zuwa, ban san me zan ce mata ba idan na je. Kanin mahaifinta ya dage har wajen mai gari mun je, amma babu mafita. Hakuri za ka yi, karkasa wa kanka wata cutar. An jima ni da kai mu je mu samu Ja'o mu yi masa me." Gab da ya faɗa yana kallon Shedu. "Magana za mu yi ta fahimta da shi idan dan ita kaɗai ce hanyar da muke da." Kada kai kawai Gab da ya, amma ya san da kamar wuya. Da daddare bayan sun ci abincin dare, shi da Shaidu suka nufi wajen da su Ja'o suke zama. Su uku ne kamar yadda suke. Shaida ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Jawo, ina so za mu yi magana da kai." "To ku faɗa ina ji," ya faɗa yana musu kallon ɗanyen kashi. Da kaga Ja'o, ka san yarinyar nan ni take so, kuma na riga ka faɗin ina son ta. Dan me zaka zo ka min haka? Me ka je ka faɗa wa ƙanin babanta?" Gabda ya faɗa yana kallon sa. Tashi tsaye Ja'o yana masa shayyan kallo ya ce, "Ai na faɗa maka sai na aure ta, kuma zaka gani." Yana kaiwa nan ya kalli sauran abokansa, tashi suka yi suka bar su Gabda a wajen. Shafa lallausan gashin kansa yana kallon Shaida ya ce, "Na san dama wannan ba mafita ba ce, ka yi haƙuri, insha Allah Allah zai kawo mafita a sauƙaƙe." Kada kai kawai Gabda ya suka nufi gida. Washe gari Idi na haɗa wutar da za a ɗora sanwa ta jiyo sallama kamar ta innarta. Ajiye iccen hannunta tana tashi da sauri. Ai kuwa ita ce. Ihu tai tana nufar ta rungume ta, tana rungume ta. Ita sai da ta ce ta fi son innarta akan modojinta, saboda innarta ta fi nuna mata so da kulawa. Umman ta ce ta fito daga ɗakin jin ihun Yidi. Ganin kanwarta ya saka ta sakin murmushi tare da ɗauko tabarma ta shimfiɗa. Tare da Yidi suka zauna akan tabarmar, tana tambayar ta me ta zo mata da shi daga birni. "Ki ƙarasa aikin ki ko?" cewar mahaifiyarta ba tare da ta kalle ta ba. Tashi Yidi ta koma bakin murhu. "Adda, na ga kamar kina da damuwa, lafiya dai ko?" Kai mahaifiyar Yidi ta girgiza alamar a'a, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Baffan Yidi ne yake son aura mata Ja'o, ni kuma sam yaron bai yi mun bakin san ba hankali ya cika ba. To ina shi ina To shi ina Gabɗan? Inna ta faɗa cike da mamaki. Ya tura magabatansa, amma ya ce wai Ja'o zai ba wa auren nasa aurenta ba. Ya ce wai Ja'o zai ba wa auren. Na san ba haka nan Ja'o ya bar shi ba, ya ba shi kuɗi ko shanu. Kai Inna ta kira tana yin shiru alamar tunani. Can dai ta ce, mafita dai ɗaya ce, in har zaki yarda, gobe idan zan koma cikin garin Kano sai mu tafi tare da Yidi. Ko gidan aiki ne a kaita, bayan kamar wasu shekaru ko biyu sai ta dawo. Kina ganin Yidi za ta iya aikin gidan masu kuɗi? Dan na ga ke can kike sama wa masu aiki ko? Eh, gaskiya gidajen masu kuɗi nake kai 'yan aiki da masu gadi da masu girki har da masu guga. Kuma insha Allah zan samar wa Yidi gida mai kyau da aminci. Kuma kar ki yarda kowa ya san inda take ta je. Kenan ki ce tashi kika yi baki ganta ba, dan da sassafe za mu tafi. Kada kai Umma tai tana kallon ƙanwarta ta ce, shikenan, Allah ya shige mana gaba. Da amin, Inna ta amsa tana tura mata jakar kusa da ita ta ce, kaya ne, sai ki zaɓi waɗanda kike so, sauran kuma zan kai wa Diji. Ga kuma wannan kuɗin ki riƙe. Karɓar kuɗin Umma tai ta ƙirga, 10,000 ne cif. Kallon Inna tai ta ce, wai haka kuke samun kuɗi a harkar kai masu aikin nan? Murmushi Inna tai ta ce, sosai ma kuwa, saboda gidan alhazai nake kaiwa, sai a bani 10,000, 20,000 fa. Kada kai Umma tai ta ce, na gode, Allah ya ƙara taimakawa. Da amin, Inna ta amsa tana tashi ta shiga cikin ɗaki. Sami Yidi bata ji daɗin shawarar da Inna ta bayar ba, dan ba ta ƙaunar a ce ta rabu da Gabdo har na tsawon wannan shekaru.
Bayan sallar Magrib, Inna da Yidi na cin tuwo, yaro ya shigo yana faɗin, wai Yidi ta zo in ji Gabdo. Ka ce tana zuwa, cewar Inna tana kallon yaron. Da to yaron ya amsa sannan ya fita. Sai da Yidi ta ƙara cin tuwonta sannan ta fita. A zaune yake kan dutsen da ya saba zaman jiran ta. Ƙarasawa ta yi ta ɗan tsaya ɗan nesa da shi ta ce, Inna ta ta zo, kuma ta ce birni za ta tafi da ni saboda Modojuna ba ta son aure Ja'o. Birni kuma? Gabdo ya faɗa yana kallon ta. Kai ta ɗaga masa alamar e, sannan ta ɗora da cewa, kuma wai Modojuna za ta ce wa baffana bata ganni ba ne. Shiru Gab ɗaya kusan minti 1, sai kuma ya ɗan yi murmushi ya ce, shikenan, hakan ma yayi. Na san kafin ki dawo Ja'o ya gaji yayi aurensa. Ni fa bana son zuwa, inna ta ce shekara 2 zan yi fa, cewar Yidi tana zubar da hawaye. Ki daina kuka, kin ji ko? Goge hawayen ta ce, aikatau zan je to. Shiru Gab ɗaya cike da ƙarfin hali ya ce, aikatau, aikin gidan masu kuɗin birni? Eh, ta amsa a hankali. Kai ya gyaɗa ya ce, shikenan, ni dai ina fatan komai zai zama daidai, kuma kar in zo birnin ganin ki ki nuna baki san da bakin ga kin zama yar birni. Ya ƙarashe maganar cikin sigar raha. Dariya ta tana rufe fuskar ta. Yidi ya kira sunanta, idanunsa a kanta. Sauke hannayenta ta tana fuskantar sa tana satar kallonsa ta ce, ina so ki riƙe alkawari, kin san birni ba kamar nan ba, ba ruwanki da kowa, kin ji ko? Kai ta gaɗa masa kafin ta ce, inna fa ta ce tana samarwa maza aiki su ma. Ka biyo ni muje. Zan zo insha Allah, amma sai na fara sanar da ni ne. Yaushe za ku tafi? Gobe da sassafe. Ashe tafiyar nan kusa ce. Shikenan, to ki kula da kanki, kin ji ko? Ba ruwanki da samarin birni, sannan kin san gidajen masu kuɗi suna son gayu ko? To kullum idan kika tashi ki wanka, kuma idan kika cire kaya ki wanke, kin ji ko? Kai ta gyaɗa masa alamar to. Yau wayidin Gabdo, ki shiga ciki, gobe zan kawo muku mashin ku fito da wuri, kin ji? Shiru ta, idanunta na tsiyayar da hawaye. Ajiyar zuciya ya durƙuso daidai tsawonta yana kallon fuskar ta yace, kukan mene kike yi? Na san idan na tafi aure za ka yi. Murmushi ya saki yana kallon fuskar ta yace, insha Allah ba zan yi aure ba, zan zauna jiran ki, kin ji ko? Kuma ni ma zan zo in na ta samar min aiki a birni, kin ga muna kusa da juna. Murmushi tai tana sunkuyar da kanta. Tafi gida to, dare yayi. Bata ce komai ba ta juya ta shiga ciki. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya tashi shi ma ya tafi. A daren Inna ta yi wa Yidi wanki tas, ta wanke mata kayanta, kanta kuma ta bari sai sun je gidanta a cikin garin Kano. Washe gari tun kafin kiran sallar asuba Gabdo ya kawo musu mashin, ko wanka ba su yi ba haka suka fita. Tare da Gabdo suka nufi inda za su hau motar da zai kai su cikin gari. A nan wajen suka yi sallar asubahi. Ƙarfe 6 motar ta iso. Kuka Yidi ta saka tana riƙo rigar Gabdo, shi ma dauriya kawai yake. In nace ta finciko ta tana salati ta ce, ba na son shiriri ta fa. Duk wanda ta mayar ga Gabdo da idanunsa suka yi ja ta ce, ga lamba ta, idan zaka zo sai ka kira ni, ta faɗa tana miƙa masa farar takarda. Hannunsa na rawa ya karɓa, yana karɓa aka rufe murfin motar. Tafiya motar ta fara yi, ya fara bin tara yana kallon Yidi. Tun yana gudu har gudun motar ya fi ƙarfinsa. Tsayawa yana kallon
Bayan motar zuciyarsa na bugawa. Wayyo, rabuwa da masoyi ba daɗi, sai na tuna rabuwar Tahir da Ross cikin littafi na na zuciya. A tashar da motar take tsayawa suka sauka, sannan Inna ta samar musu Napep zuwa gidanta. Tafiya ce mai ɗan tsayi.